Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, za mu dubi bayani gabas da yamma, kudu da arewa, saboda tabbas akwai bayanan. Amma bayanan ana iya cewar na wani ɗan takaitaccen lungu ne kacal muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci, sakamakon cewar ababen da suke faruwa a halin yanzu a duniyar ƙwallon ƙafa ba su da yawa. Kaɗan kaɗan ne ake lallaɓa ana lallaɓa, amma fa nan ba da jima ba za a dawo a ci gaba da taka wasanni yadda aka saba bayan kwanaki uku uku, kamar yadda mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayani, ko shakka babu. Amma duk da haka muna ɗauke da bayanai, tunda ka sani Manchester United ta murza leda a wannan rana, ko in ce a ranar Litinin da ta gabata, inda tabbas suka ƙara motsa a mataki mai kyau a yunƙurinsu na ganin cewar sun samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Za mu dubi nasarar da Manchester United ta samu. Ana iya cewar da gumin goshi ta sha ƙwarai da gaske. Da gumin goshi ta sa sha a cikin wannan wasa da maki 3 karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan karawa gaba ki, za mu dubi bayanai daga cikin wannan kara har da kalaman mai horaswa Michael Carrick, duka a cikin bayanan da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Daga nan sai mu dangana gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya, dan ka sani ko babu bayanai a ko'ina, dole akwai bayanai sansanin Manchester United, sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To Man U kuma sun taka wasa. Tabbas sun taka wasa kuma sun samu nasarar doke Everton da ci ɗaya mai ban haushi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shirye-shiryenta ne suka fara ɗaukar ɗumi na tunkarar wasa da za su murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Akwai ba'asi da ya fito daga bakin hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA dangane da ɗan wasa Gianluca Prestianni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica kan abin da ya faru tsakaninsa da Vinicius Junior wasa na farko kamar da ka sani. Duk za mu dubi waɗannan bayanan yayin da za mu dangana ɗakin jinya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, dan akwai bayanin raunin ɗan wasa Kylian Mbappe, akwai bayanai kan wato Dean Huijsen, ɗan wasan baya, da Antonio Rudiger gabaki ɗaya, da ma Rodrigo, har da Jude Bellingham, har da Eder Militao gabaki ɗaya, tare da Federico Valverde na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duka a cikin wannan faifan bidiyo, ko shakka babu. Duk za mu dubi bayanai akan su, karka damu insha Allah. Kazalika a sansanin Barcelona akwai bayanai nan ma, tunda Pedri ya je wani ɗan takaitaccen ganawa da suka je tare da Ferran Torres, sun ɗan yi wasu kalamai wanda ya kamata mu dubi waɗannan kalaman. Eh, ya kamata mu dube su ƙwarai da gaske. Har da shi kansa shugaba Joan Laporta yana can wato a sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yana ta ƙoƙari na ganin ya ja hankalin mutane, ya sayi yaddan su tare da tabbatar da cewa sun zaɓe shi a zaɓen da ke tafe a watan Maris mai zuwa na shekara ta 2020 da wato shidan nan a daidai wannan gabar. Duk za mu dubi waɗannan bayanai a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, har da kalaman Gary Neville, tsohon ɗan wasan Manchester United, kan fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk za mu ɗan lalleka dai, mu ɗan lalleka, mu leko mu ga menene abin da yake tafiya ke dawowa a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya. Amma kafin mu je ko ina, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga Alhaji Kabiru na Alhaji Usaini, duka mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙwarai ku da gaske, Alhaji Kabiru na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tabbas mun zauna mun yi wata gana na musamman ne tsakanin da shi. Mun tattauna dangane da ababe daban-daban kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, har da Barcelona ma, tunda ka san dole duk inda Madrid suka fito Barcelona su fito, dan hamayya yana nan tare. Kwarai ku da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske da saƙonka da ka turo mai nauyi. Don haka dole za mu shiga Real Madrid, za mu ka bayani dalla dalla insha Allahu idan Allah ya kai mu sansanin wannan ƙungiya. Ka san su ne wakilanmu da muka tura suka je suka kalli Real Madrid, har yau ba su ba mu bayanin me fara wasan ba har gobe. Wala ba su ce mana komai ba karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To tunda mun san me faru, kaga sai mun shiru, ba sai mun tambaye su ba, tunda ba su ce komai ba sai a ƙyale su. Eh, ƙwarai, haka dama lissafin yi haka yake in ƙwarai kuwa. Amma a wannan karan sansanin Manchester United zamu dangana, kuma daga nan zamu faro, ko shakka babu. Babana Manyu, ina so mu kalli abubuwa ta bangarori guda biyu. Da yawa za su ce nasara suka yi, nasara suka yi, nasara suka yi, to shikenan. Sai mu fara kallon abin ta ɓangaren wannan bayani da ake nasara, sai kuma mu kalli abin ta ɗaya ɓangaren. Yawa, saboda akwai yanzu akwai ɗan takaitaccen rikici a gaban Michael Carrick in har yana so a bashi wannan aiki na dindindin a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kwarai ku da gaske.
Ka gane lissafin ai, wani lokaci maganin barkar a fara shine bayanin. Amma a wannan matakin Manchester United, abin mamaki, a wannan shekara ta 2026 ita kaɗai ce ƙungiya guda ɗaya tak da ba a doke ta ba har yanzu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba a doke ta ba, ita kaɗai ne ba a doke ta ba a wannan shekarar. Babu rashin nasara a cikin wasannin su duka da suka fafata, kuma sun fi kowa ɗiban maki a dukkan wasannin da aka taka a wannan shekara ta 2026 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine wannan nasara da suka samu dole zai ɗauke matsin lamba da yake kan kafaɗin mahukunta a cikin sassanin Manchester United. Me yasa nace maka haka? Saboda lokacin da suka kori Ruben Amorim an zauna an yi ta bayani. Mu mun yi bayani. Ana cewar da yanzu in lissafin ya kwaɓe dole za a koma matakin me yasa aka sallami Ruben Amorim. Shi yasa da aka tashi aka hasko su Umar Barada da shi da Jason Wilcox har tafi suke, saboda an samu nasara a cikin wannan wasa, sun san cewar matsin lamba ya sauka a kansu gabaki ɗaya cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma dama ana tsoron kada ya zama da cewar Amorim ya tafi kuma a kawo wanda zai gagara ci gaba da makalewa a matakin da Amorim ya tafi bar Manyu na yunkurin su shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya, Michael Carrick ya taka rawa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yanzu gashi ta tsinci kanta a mataki na huɗu a teburin gasar ajin Premier, ta ma ba da tazarar maki guda uku masu kyau wa Chelsea da Liverpool wanda suke ƙasar su a fafutukar da ake na ganin an samu ƙungiyoyi guda huɗu na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine wannan wasa da suka murza da Everton wasa ne da ya kasance an samu shakuɗi da hauragiya a cikinsa gabaki ɗaya. Muna tattauna da Alhaji Kabiru a shagonsa tun da yamma, yake ce min wasa ne wanda zai wahala wa Manyu, amma duk da haka za su samu nasara a cikin wasan saboda irin wasan da suke so kenan, kuma sun nuna haka. Magana ta gaskiya, an ji jiki a cikin wasan, dan a wani mataki ma na ɗauka yaki ake, wannan ya kaɗa wannan, wannan ya buge wancan, wancan ya saru wannan, haka aka dinga buga ƙwallon. To ƙwallon Everton kenan, haka Everton suke so a dinga buga ƙwallo, kuma Manyu suka biye su aka buga ƙwallon a haka, a yi ta tankaɗe tankaɗe mana, a yi ta sare sare. Su abu su sun fi so su gaure wasa, idan suka gauriya sai su san yadda za a samu nasarar zira ma ƙwallo, saboda sun hana ka kai ka buga ƙwallon da kake son buga dan kana da ƴan wasa masu nagarta fiye da nasu. Ka gane lissafin ai, in suka hana ka buga ƙwallon da kake buƙata, kana da ƴan wasa masu nagarta, su sai su yi amfani da hayaniyar su, wannan bugun kusurwa da suka yi ta sarowa, bugun tazara da wani jifa da aka yi ta yi, su wani bugun lungu da aka yi ta jefawa, duk wani ƙwallon Everton kenan. A haka sai su zoke ka cikin kwanciyar hankali, abin da suke kenan. To Shehu ya sa wasan ya zama da cewa yayi wahala wa Manchester United sosai ƙwarai da gaske, amma duk da haka sun samu abin da suke buƙata, wanda shine mai maki uku ga baki ɗaya a cikin waɗannan wasa, ko shakka babu, da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Bayani shine, kaga waɗannan bugun da aka yi ta yi na bugun su kusurwa, bugun tazara da aka yi ta yi, musamman ma da bugun lungu kwana da suka yi ta sarowa, sai ne Lammens mai tsaron raga ne da ya kamata magoya bayan Manchester United su tsaya su gode mar tukuna. Ka san ni Baby Courtois nake ce masa, mataimakin Thibaut Courtois ne, billahi allazi na kama mugun mataimakin Thibaut Courtois ne. Ina ganin Mas'ud daga Sokoto ya tsine Onana yake wa, ya ce Allah ya tsine Onana, nace a'udhu billahi. Amma ba maganar gaskiya, wannan Baby Courtois da kake gani, eh, jaririn Courtois kenan, billahi lazi ba ƙaramin mai tsaron raga ba ne. A wannan karawa da Everton ya nuna kai tsaye karar a fili cewar tabbas dan ƙwallo ne shi mai nagarta, ko shakka babu. Ka san lokacin da ya zo ni na zauna ne ta bayani, ina ƙoƙarin gamsar da mutane, ina ga musu cewa san lokacin muna goyon bayan Man U, lokacin Amorim namu yana na yi, lokacin Amorim namu yana na, dan haka dole mu yi ƙoƙari na ganin mun gamsar da kai abin da aka saya shine daidai, ƙwarai ku da gaske sosai ma kuwa. Amma ka gani yanzu a wannan karawa mai tsare ragan ya ture kwallaye har guda uku, wanda ya zama da cewa kai wani ƙwallo da mai sunan shi Tarkowski nan ya buga ne ko Michael Keane ya buga masa ya ture, dan bala'i ne. Nace kai, haba mallam, ka san me za a yi ta jinjina Benjamin Sesko saboda ƙwallon da ya ce, wanda wannan ƙwallo ƙwallon ne mai nagarta, ƙwallo ne mai mugun kyau. Za mu zo kansa shi ba, dole za mu yi bayani kan Benjamin Sesko, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma an manta da mai tsare ragar Manchester United, wanda waɗanda suka zaɓe shi a matsayin gwarzon ɗan wasa a wannan karan sun kalli abin ta ɓangaren da nake kallon sa. Billahi lazi, mai tsare ragan ya taka rawar da ya cancanci ai ba masa, mai tsare ragan ya taka rawar da ya cancanci a bashi wannan kyauta na gwarzon ɗan wasa a cikin wannan wasa da Manchester United din ta samu nasara a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a rajin Allah. Kuma abin da yake burge ni da shi shine ko shi ba ruwansa, hankalinsa a kwance ke, akwai wani irin nutsuwa da yake shi, wanda wannan nutsuwan shine ke taimaka masa ko da tafka kuskure, ƙoƙari kada ya ƙara tafka kuskuren ko kuma ya rasa lissafinsa a cikin wasanni da yake taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Billahi lazi ba kamar su Onana da su Altay Bayindir ba. Onana da shi ne yana kuskure ɗaya shikenan kawai.
Magana ƙari an dinga ci kenan, ko kuma ya dinga haukarsa kenan har sai ya ga yadda ya binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Na ga maka, billahi lazi, ga shi ma karan kansa mai tsare raga Altay Bayindir, kusan duk abin da suka yi ta Manchester United kenan. Amma kaga shi Lammens, ta inda abin yake burgen da shi, ko doshe yana mai da hankali, yana sanin inda lissafin sa yake, kuma ba kasafai zaka ga taka kuskure ba. Duk da tun daga mintin farko na wasan ya so ya taka kuskuren da ka iya ja matsala wa Manchester United, amma a ƙarshe buƙata ta biya tun da ƙwallon bata shiga zare ba. Sosai ma kuwa, Lammens mai tsare ragar Manchester United ɗan asalin ƙasar Belgium ya tabbatar da cewa idan har Man U za su dinga tare gida da kyau, to tabbas za su dinga samun nasarori a wasanni. Yace to kai kuwan banda abin ka baya kuwa man zai tare gida zai samu nasara a wasa. Billahi lazi, duk wanda zai iya tare gidansa zai samu nasara a wasa cikin kwanciyar hankali, tunda in dai ba za ka bari a zira maka ba, kai ma shikenan sai ka dage ka zira abokin karawanka. Man U yanzu ana zance ne na maganar nasarori guda biyar cikin wasanni shida ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Bayani shine ko Carrick, ka san me, dole mu jingina masa gaskiya. Me yasa nake dole mu jingina masa? Eh, kafin zuwan soki shi akwai bayani yayi, haba, akwai bayani. Kai ka sani ana tuwa na ci muku fara kallabin ta wannan ɓangare ne saboda magoya bayan Man U kar su ce ai sun yi nasara. Ni kai na ba mai Manchester United ne. Ya ni ya kamata in kira shi da kaina fa, billahi ba mai Man U kwana biya shi. Ina Ibrahim ne ma, Ibrahim ma kwana biya bace, duk zan neme su da kaina Allah ta. Amma bayani na gaskiya a wannan mataki shine ko Carrick mai horaswa ne wanda ya zo sansanin Manchester United. Akwai matsin lamba, akwai bayanai da aka yi ta gabas, yamma, kudu da arewa, suna ganin ma ba shi ya dace a matsayin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ba. Amma ni na jefa masa ƙuri'a tun daga mintin farko da aka bayyana sunansa a cikin lissafin. Abin da yake burge da shi shine ko idan ana buga wasanni, yanayin sauye-sauyensa yana tallafa ƙungiyar ta Manchester United. Wasa na farko da suka buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, menene sunansu, Manchester City, ya sako dan wasa Matheus Cunha ya bada tallafin zar ƙwallo. Lokacin Cunha ne ke shiga cikin wasanni da Manchester United take fafata, yana bada muhimmiyar guduma a cikin waɗannan wasannin. Wasa na biyu da suka buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Cunha ya shigo daga benci ya taɓa zare a wannan wasan. Wasan da suka fafata na uku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, Benjamin Sesko ya shigo daga benci ya zira ƙwallo. Karawansu da West Ham, Benjamin Sesko ya shigo daga benci ya zira ƙwallo. Ka gane lissafin, yana kallon wasan, ba wai kallon wasan yake kawai ba, yana lissafin ya ga shin menene abin da nake buƙata a lokaci kaza, menene zan yi, wane ne zan saka, kuma wa zan ajiye abinci. A lissafe yake zuwa da lissafinsa, kuma lissafin tana kai masa. Bature zai ce maka game management. Billahi lazi, kaman ya karanci abin kuma ya lissafa abin dan ya zuwa yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu a cikin wasannin da ya horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma an gama gaskiya, gobe da safe Benjamin Sesko zai daki ƙofar mai horaswa Michael Carrick ya ce masa zan fara kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. To kai waye zaka ce bai bari fara ba? Tsakani da Allah ne. Baka isa ba, dole ka nema mar gurbi. Dole ne ka nema mar gurbi. Kuma ni na yi tsammanin dama zai fara wannan kara da akari da irin yanayin yanda abokan wasa da Manchester United za ta tunkara a cikin wannan wasan, ko shakka babu. Amma lissafin ta kai wa manyan ƙwarai da gaske. So sai ma kuma ka Bryan Mbeumo fa, duk lokacin da mai horaswa Michael Carrick ya canja dan wasa gaba guda ɗaya, ya sako Sesko nan, idan menene sunansa Mbeumo ya buɗa gefe, sai ya bada tallafin zar ƙwallo. Abin da ya kara su da West Ham kenan, ga wannan wasan ba. Amma babana Sesko ya sha bol, na ga ma gaskiya. Benjamin Sesko ya sha ƙwallo. In ka duba yadda ya taho da gudu ya wuce Michael Keane a wurin ko Tarkowski ne, ya wuce ya shiga wannan wurin ya sallami kansa shi kaɗansa, Mbeumo ba shi ƙwallon ya buga ta a zare, wanda wannan ya nuna maka daɗi da wannan Sesko nasa shine yana da abubuwa daban-daban da za ka gani tare da shi. Ya iya cin ƙwallo a iska, ya iya sa kansa a matakai masu kyau a cikin akwatin yan na 18. Kuma kaga wannan ƙwallon da ya zira ya nuna maka karar a fili cewa wani ɓangare na wasansa ne, kuma duk wanda ba kowa ne yake mai da hankali akai ba, an fi ganin cewa kamar shi dan tsalle ne kawai. Dan wasu ma wai menene suke ce masa, karate kid ne ko me yake ga masa oho ne turanci wannan naku ni mu babu abin da ya dame mu da Allah. Ku je ku ji da turanci ku, mu hankalin ma kwance ki, Hausa ta ishe mu tunda ita aka haife mu muna yari. Yanzu kaga ba wani tauna harshe da nake, hankali na kwance na ga maka. Billahi lazi kuwa ba wani dogon zance. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wannan nasara ya sa ta a mataki mai kyau yaƙin da ake na dangana gasar cin kofin zakaru. Dan na ga Karaga ya ce ma ƙungiyoyi irin su Liverpool da Chelsea su manta da zancen kawai, Man U tana da tabbacin samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Bari mu zo ɓangaren da ido zai ja. Eh, na ce muku dama na ajiye wannan ɓangare ne sai a ƙarshe, to yanzu mu dangana wannan ɓangare ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Lokacin da aka fara wannan wasan, na kalli wani abu da tawagar Manchester United, na kalli matsalolin da na gani a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Sauƙin abin shine suna samun mafita.
A kara da West Ham ma an samu mafita ƙwarai da gaske wannan wasan da suka fafata. Dan ni jira nake ma tashi in ce dalili na biyu da zai sa Michael Carrick zai rasa wannan aiki, ko kuma dalilin da na biyu da zai sa a hana Michael Carrick wannan aikin a matakin dindindin. Abin da nake shirin faɗa kenan, amma kuma nasara yana iya sauya bayani akan koma menene. Man U a lokacin da aka fara wannan wasan, musamman 45 na farko, ƙungiyar ta yi kamar sun makale a wani wuri, kuma in ka lura zaka ga suna buga ƙwallon ne kamar ba sa buga ƙwallon da 'yan wasan su na gefe, kawai an cunkushe ƙwallon ne a guri guda ake buga ta gaba ɗaya. Kuma ka kalle su lokacin da suke da mallaki ƙwallo, sai ka ɗauka wani ƙungiyar angonku ne ma, babu wanda ya san me yake so, babu wanda ya san menene abin da ake so a wannan wurin gaba ɗaya. Sai su riƙe ƙwallon kawai a ta bani in baka, bani in baka, ba a ƙoƙarin yin wani abu gaba ɗaya. Musamman idan ka kalli awa guda na farko na wannan wasan, minti 60 kenan, United ɗin ka lura ba su saka wani kuzari ba, babu wani zafin nama, kawai dai suna tafiyar da abubuwa ne kawai cikin kwanciyar hankali, ba zancen buga hankali. Kuma in ka kalli tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, zaka fahimci cewa Man U suna iya tafiya da ƙwallo su je su ba su wahala, saboda dukansu kusan suna da nauyi, sun yi nauyi, kana iya zuwa cikin kwanciyar hankali ka ratsa su da ƙwallo, ka zira musu ƙwallo a raga a wuce wajen. A wani mataki ban ƙara tabbatar da wannan bayanin ba sai da na kalli Bruno Fernandes, akwai wani ƙwallo da ya buga, ya buga ƙwallon sama ne ma, ya je na ƙorafi wa alƙalin wasa, na ce musu bugun lungu ya kamata a ba su a wannan lokacin, wanda wannan ƙarar a fili Fernandes ya nuna kawai abubuwan da suke faruwa a wasan ne sun shiga kansa, sun dame shi, ya shiga matakin takaici kawai, ya ji yana ƙorafi wa alƙalin wasa saboda yana ganin cewar 'yan wasan da suke taka wasa tare da shi ba su zo matakin nagarta da ke nuna wajen haɗa damarmaki ba. An bar shi da abubuwa da yawa da ake so yi. Kaga da wasan ya tafi ya gaji, sai nake ta ba da kyautan ƙwallo, gajiya yi, billahi ya gaji ne kawai ta shiriritarsa. To in dai har Carrick ba zai samu mafita kan wannan al'amarin ba, lokaci ne kankani tsakanin su da ran nan za a doke su. In gama gaskiya, bai kamata ce sun shafe kwanaki 13 ba zuba ƙwallo ba, zuwa wasa su gagar sa kuzari, su gagar sa jiki, ko kuma su gagar sa zafin nama a cikin al'amarin sa ba gaba ɗaya. Me kuke na kwanaki 13? Kun je kun yi ta bacci, ana can ana ƙwallo, wasu suna nan ana fafata wasanni, sun buga wasanni uku huɗu a wannan lokacin. Kwana 13, ka san kwana 13 ba ƙwallo kan bala'ina. To in dai har Carrick ba zai samu matsala kan wannan lamarin ba, na gama akwai sauran rikici a gabansa ƙwarai da gaske. Amma da aka dawo hutun rabin lokaci, abubuwan sun dan sauya gaskiya, musamman daga minti 60 ɗin nan an samu canji, har Man U ta zo ta zara ƙwallo, ƙwallo mai kyau da Matheus Cunha ya ba Bryan Mbeumo ya ajiye ta gaban Dimitri, ƙwallo a raga, Man U ta kwashi maki uku. Michael Carrick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya tabbatar da cewa akwai ranakun da za su zo irin waɗannan a wasannin da Man U take murza ƙwarai da gaske. Yace amma abin da ya burge shi shine yanda 'yan wasan ƙungiyar kowa ke da aniyar taka wasa wa ɗan uwansa, sun sake jiki, sun yi yaƙi wa 'yan uwansu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta, wato menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Lisandro Martinez ya samu rauni kuma wallahi na ga Lisandro ya koma, amma an ce mako ɗaya ne ko biyu zai kafin ya dawo cikin kwanciyar hankali sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ka san me, ina so mu yi magana akan kalaman Gary Neville, amma mu bar shi dan yanzu ya kamata mu je sansanin Real Madrid ne ko dan Alhaji Kabiru na Alhaji Usaini gaskiya. Bari mu je can mu ji menene abin da yake faruwa kafin mu dawo mu kalli bayani da muke ɗauke da su a wannan ɓangaren. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce tabbas kamar da ka sani an yi rikita-rikita a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, menene sunansu ne ma ni kwa, me suka buga da su ne ma, Osasuna a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ƙarshen makon da ya gabata. Mun zo mun tafka muhawara da bana shugaban magoya bayan Barcelona kan al'amarin maganar mai tsare raga Thibaut Courtois. Wallahi na zo mun tafka muhawara, na ce ni dai mai dakon bayani kawai daga bakin kwamitin da suke sauya hukunce-hukunce tare da duba na tsanaki kan hukunce-hukunce. Yanzu a bincike binciken su ba su fitar da bayani ba tukuna har yanzu kan maganar wannan bugun da kasi mai tsaron gidan da aka ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Osasuna a wannan wasan. Yanzu an fito da wani ɓangare ne na hoto tare da faifayen bidiyo da yake nuna cewa mai tsaron raga Thibaut Courtois na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wurin ya riga an tafi da mai kaiwa kan ƙwallon. Abin da suka ciki ya ma riga shi taɓa ƙwallon gaba ɗaya, sai da ya taɓa ƙwallon kafin ya sauke kafarsa a ƙasa. Ƙoƙarin sauke kafarsa dai kuma a nan ne Ante Budimir ya iso. Kafin kafar Courtois ta sauke sa kafarsa a wurin, shi ma a garin gudu Courtois ya sauke kafarsa akan nasa, kuma ba wani takun kirki ba ne ba ma gabaki ɗaya. Aka ba da wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Abin da hoton ya nuna kin nace, amma ba za mu yi dogon bayani ba saboda na riga na kammala bayani kan wannan bugun da kasi mai tsaron gidan gabaki ɗaya. Kuma ka tsaya ka ji bayanin da su ma kwamitin alƙalan wasan za su bayar. Ni zaka ce na gaya maka.
Billahi in suka ba da wani ba'asi na daban kuma, abin ba ƙaramin mamaki zai bani ba. Tambaya na farko da za su fara yi su da kansu shine a ina ake so Courtois ya sa kafarsa a wannan wurin. Ni kawai shine bayani. Kuma ba wai ni na fito, ba wai ni na bujuro da irin wannan bayani na tambayan a ina ake so wane ya sa kafarsa ba irin wannan matakin ba. A'a, alƙalan wasan ne su da kansu a bayanin da ake fitarwa na tattaunawarsu da ɗakin VR suke tambayan kansu. Sai a ce to shikenan, mu yi amfani da hankalinmu, a ina muke so mu wane ya sa kafarsa? A'a, ya muke so wane idan aka tsinci kansa irin wannan matakin? Shin ya samu isasshen lokaci da zai cire hannunsa? Shin ya samu isasshen lokaci da zai zare kafarsa? Abin duk sauƙi ke da shi, na ga maka. Mu jira kawai. Eh, mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. A daidai wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take shirin tunkarar Benfica wasa na biyu da za su taka a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, a farko rahotannin da suka fito sun bayyana cewar mahukunta a shirkutar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai, wato UEFA, sun tsinci kansu a mataki na damuwa, la'akari da cewar suna tunanin idan har ya zama da cewar Vinicius Junior da shi da Prestianni suka taka wannan wasan tare, ana iya samun gagarumar matsala da ka iya ɓata ƙwallon kafa a fuskar duniya, kamar yadda bayanai suka tabbatar a shirye-shiryen tunkarar wannan kara. Ana tunanin watakila ma ba za su iya gaisawa ba, kamar yadda Evra da shi da Luis Suarez suka a shekarun baya karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To sai aka fitar da bayanin cewar tabbas mahukunta suna tattauna kan wannan al'amari, za su yanke hukunci domin ganin cewar an tallafa ƙwallon kafa ba a ɓata mata suna ba a duniya gabaki ɗaya. Da suka zauna suka gama ganawarsu a ranar Litinin nan, sai suka fitar da bayani wanda ya tabbatar da cewa Prestianni an dakatar da shi daga tunkarar wannan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Benfica saboda ana ci gaba da yin bincike. Na ce rufin asirin kowa kenan. Na ga 'yan Barcelona suna ƙorafi na cewar bai kamata a ce an dakatar da wani ba saboda wai ana menene menene ana bincike. Na ce musu a'a, wannan ba zance ne na maganar bincike ba. Prestianni shine ake zargin ya tafka wannan laifin. To yayi laifi, ana bincike a kansa, ko a kotu ne ana iya cewar a za a ji ka a gidan yari sai an gama bincike, ko kuma a sai an kai wani mataki na bincike kafin a yanke hukuncin za a sake ka ko ba za a sake ka ba. Duk da ni ba lauya ba ne, amma mun san abubuwan ai. A to mun sani dai, mun san bayanan. To shine bayanin. Kuma idan har ya zama da cewar Prestianni in zai buga wannan wasan za a samu tashin tashina, gwanda ya haƙura, tunda shi ne mai laifi a wannan wurin, kuma har yanzu ba a wanke shi ba daga laifin da ya tafka ƙwarai da gaske. An ce Benfica sun ɗaukaka ƙara kuma sun ma yi tafiya zuwa birnin Madrid tare da ɗan wasa Prestianni na ƙungiyarsu a cikin rahotanni. Amma bayanan sun ce tuni hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA suka sa ƙafa suka shure wannan ɗaukaka ƙaran da suka yi na cewar tabbas ba wani zance na maganar ɗan wasa Prestianni ya taka wannan karawa da Real Madrid ɗin za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a gasar ta cin kofin zakaru. Kazalika a gefe guda akwai korafin da Benfica ta shigar kan maganar akwai wani mari da Federico Valverde ya waye ne dan wasan Benfica nan Samuel wai me sunan shi Owode, ni bana ne ya taba tura min abin mari, shugaban magoya bayan Barcelona ba shi ya turo mu wallahi, ya tura min dukan marin da shi Federico Valverde ya. To su Benfica sun fidda bayani, ka gane, sun tara bayanin su guri guda, sun fitar, sun danka hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai. Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta kalli bayanin ta ce bata gamsu ba, ba wani laifi a wannan wurin, ba maganar dakatar da Federico Valverde. Valverde zai iya taka karawar Real Madrid da Benfica wasa na biyu kamar da bayanan suka tabbatar. Valverde bayanai sun tabbatar da cewa ba shi ma yana da cikakken lafiya ba ne 100% a wannan matakin, amma zai kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa da Madrid za ta yi da Benfica a ranar Laraba mai zuwa. Abinda bayanin suka tabbatar kenan a daidai wannan lokaci. Eh, sosai ma kuwa ya dai ɗan yi korafi ne kan maganar ɗan raunin sa da yake da shi, amma bayanan sun tabbatar da cewa ba wani zance na maganar rasa wasa, zai kasance a shirye domin taka wannan wasan. To mu shiga ɗakin jinya na Real Madrid ɗin mana kawai. Ka san a nan ne muka kashe lokaci da Alhaji Kabiru na Real Madrid muna tattauna kan maganar ɗakin jinya. Ina zuwa bincike na sai na gama an samu ƙarin bayani kan maganar raunuka a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Kylian Mbappe ɗan wasa ne wanda ka sani yana gwagwarmaya da rauni a gwiwarsa. An bayyana cewa tun a watan Disamba Mbappe yake gwagwarmaya da wannan raunin har zuwa wannan lokacin. Kuma bai samu lokacin da zai huta saboda wannan gwiwan ta warke ba. Nace a'a, ba ku yanke hukuncin hutar da shi ba dai saboda kuna so ku bar abin da yake so. Billahi shine kawai bayani, shine ku ba ma wani dogon zance. Yanzu ba za ku zauna da Mbappe ku ce masa kai ka huta ba. Tsakani da Allah dai, saboda ana so a lallaba shi kaman kwai, kada ya zama da cewa ya faɗi ya fashe. To shikenan, in da rabon za ku yi lallaba shi kuma ku rasa shi a lokuta masu muhimmanci, kaga shi kenan. Lissafin ke da dama amfani shine ka hutar da shi.
Lokacin da ba a buƙatar sa ɗan ƙananan ƙananan wasannin nan, a jira wasannin masu muhimmanci ya buga. Yanzu gashi raunin ma ya sa shi ba iya taka rawan da ya saba, ba iya zara ƙwallo a matakin da ya saba. Dean Huijsen shi ma an bayyana cewa zai yi wuya ya kasance a shirye domin tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a gasar cin kofin zakaru, inda bayanai suka tabbatar da cewa Jude Bellingham har da hotuna sun fito gabas da yamma kudu da arewa ya yi atisaye tare da ƙwallo. Ni tun da daga hotonsa dama ya ɗaura kafa na ce to wannan fa ba shi da niyan jira sai watan Afrilun nan gaskiya. Wannan zuwa wata kasan akwai wanda lafiyansa ya wuce inda kake tunani ne kawai. Billahi lazi akwai wanda dama su lafiya suke da shi na gaske, sai su dinga tura kansu kuma suna aiki tukuru saboda ya zama da ciwon suna kasan in kana aiki tukuru musamman aikin ɗaga nauyi zaka murmure da wuri, zaka murmure da wuri saboda baka bari abubuwa su makale a jikinka. Komai duk mun kankancin sa, kuma in ya zama da cewa kana tafiyar da rayuwanka ta hanyar da ya dace, baka shaye-shayen abubuwan da bai kamata ka sha ba, kana lissafa abubuwan da kake ci, kana cin abubuwan da za su tallafa jikinka ya dinga wato shanye ruwan da yake jikinka gabaki ɗaya, ka huta. Billahi lazi ka huta shikenan. To irin su Bellingham kenan, lafiya ya musu yawa. Lafiya Bellingham na ga maka nan da sati ɗaya shi dama daga zarar ya fara kullu shikenan, sati ɗaya sati biyu zai tutura tutura ga yadda za a yi da fakin daga. Ka jira kawai kari. Eder Militao ma atisaye tare da kullu, shi ma na ga hotonsa. Ya atisaye tare da ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Gashi ma Rodrigo wanda da alama tabbas yana iya kasancewa a shirye domin tunkarar Benfica a wannan wasa da za su taka na biyu. Antonio Rudiger yana da matuƙar muhimmanci, shi ma ya cikakkiyar atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa har zuwa wannan lokacin da muke magana da kai Madrid ba su tuntuɓe shi kan maganar sabunta kontragi a sansanin wannan ƙungiya ba. Ku fa tuntuɓe shi ba. Idan babu Rudiger a bayan Madrid, kaman ƙofar gidanku ka buɗe ka shiga ne gaskiya. Wallahi ka gani a kara da Osasuna ai. Sa Alaba lokacin jingine takalman su yayi gaskiya. Kawun Buhari lawan ne dama. Yawa kawai ya je san yadda zai gaskiya lokacin jingine takalman da shi da Kabal ba ka ai Kabal ma fa ba kanta. Wallahi na ga ma kafafuwan sun tafi. Shekaru ba ƙarya ba ne a yalajin Allah, ba ƙarya ba ne wallahi na ga maka. Amma dai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar wani gaba ta Barcelona kafin mu karkare ta gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ai na ce maka akwai wani takaitaccen ganawa da manema labarai da Pedri da shi da Ferran Torres suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka san me? A wannan tattauna abin da ya bani mamaki shine wai idan har kai latti a ranar wasa a sansanin Barcelona yanzu, duk da Pedri shi faro bayanin yake cewa yanzu an sauya lissafi, in dai har kai latti ko da ya zama na cewa za a zo sansanin atisaye ƙarfe 11 ne, ka zo ƙarfe 11 daidai da daƙiƙa 3, to ka yi laifi kuma dole a ci taron ka. Ka san nawa suke biya taron ranar wasa in ka makara baka zo ba? Euro 40,000. Euro 40,000 zaka biya. To a cikin albashin kan nawa ne duka a sati? Tsakani da Allah ne. Amma ba suna ɗaukan kuɗaɗe, tabbas na sani akwai masu ɗaukan kamar yanzu irin su Yamal da yake karɓan kusan 400 300, kaga wannan inda aka cire ma 40,000 ba ko a gajeren wandon sa. Amma a ce albashin naka gabaki ɗaya 100,000 ne, an cire 40 a ciki, saura 60 fa. Kaga ko dole ko miyan gidanka ma kalar da canja. To shine bayanin ai, an ji da ranka 40,000 kan kaga ka shiga cikin tashin hankali ai. To shi yasa dole ne kawai kowa ya ɗame ɗamaransa da kyau. Ba baccin banza, ba baccin safe, ba maganar latti. Dole ka tashi da gaske da wurwuri, ka dage ka je sansanin atisaye domin ganin ciwon baka makara ba, an karɓe maka maƙudan kuɗaɗe 60,000, 40,000 kai. 40,000 yanzu ko ni kai dai a ce albashi na 100,000 aka cire min 40,000 ya kasara da tsakani da Allah. An kasara ne. To shine bayani, shi yasa shi ba suka ce kawai dagewa kowa yake kawai na aiki tukuru, ya zama na cewa ba wani zance ce ai ba mamaki. Shi yasa ka daina jin zance na maganar makara sansanin atisayen Barcelona mana. Kakan da ta gabata ne mun ji Jules Kounde yayi iskancin sa iri iri kala kala, amma ina ga wannan kakan wasan ne suka sauya bayani, shi yasa ya dage shi ma ɗau ɗaya mai ɗamara. Ina kakan da ta gabata ne ko a wannan kakan Rafinha shi ma ɗan yi guda ɗaya. Sai Marcus Rashford shi ma zuwansa da ya zo lokacin yana da wannan ɗabi'ar banza da ya ɗauko daga Man U ya kawo musu. Daga nan shi ma da ya zo ji ana karɓan kaya masu nauyi, sai to albashin nasa nawa ne duka? In an karɓi 40,000 sau biyu a hannunka a sati ɗaya, kaga 80,000 kenan a cikin albashin ka 100,200 kai. Kaga ka shiga cikin tashin hankali, aka karɓi 80 a cikin 200, saura 120 fa. A to za ka yi bayani wa matarka ai. In ta tasa ka a gaba ta ce ka tashi da wuri maza maza ka tafi atisaye. Dan wasa Pedri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewa yanzu ya murmure, ya kuma shirya domin ganin cewa ya da fagen daga ya ci gaba da taka rawar gani. Kasan a bayanin da suka yi akwai wani magana da suka yi wanda ya burge ni gaskiya. Suka ce dama mutumin da yake saka musu casu in an je ɗakin canjika, wanda yake sa casu a shagali wanda a ji daɗi a sharholiya, Lamine Yamal ne. Suka ce amma yanzu ya daina saboda azumi ya zo. Wala abin da suka faɗa kenan.
Pedri ne wannan bayani ce yanzu Yamal ya daina, ba zai yi ba saboda azumi ya zo, watan Ramadan ya zo, dan haka ba zance na maganar casu. Yace saboda Ramadan ba maganar casu, Yamal ya bada wuri, yanzu Gavi ne yake saka kayan casu. Yace dai to Yamal yana ƙoƙari gaskiya, yana ƙoƙari. Ka sa ko wanda ba ruwansa ba, wallahi shagalin sa kawai, amma yaron yana ƙoƙari, yana dan kiyaye wasu abubuwan. Ai haka ya kamata, kada ya zama da cewar ka shagala gaba ki gaskiya sosai ma kuwa. Pedri ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ya shirya dawowa fagen daga, tun da ya ɗan murza wasu 'yan mintuna a karan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante a gasar ta cin kofin La Liga. Ka san na manta da shi ne ma ni. Amma fa alajin Allah na sake kallon wasan ne, ka gane, nace gaskiya ban kyauta Pedri ba. Duk da ba wai wani rawa taka muhimmi da zaka gani ka ce gashi ya nuna to, amma dawowansa kawai na ga imanin 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona ya karu. Billahi ko Fermin ma ya faɗa. In Ferran Torres kai afuwan shi a wannan tattaunawar da suka yi ba, yace dawowan Pedri kawai ya sa sun ji cewa tabbas ya dawo, kuma sun samu nutsuwa a cikin ransu na cewa ya dawo shi da kansa. Kai kallon sa ma kaɗai zai iya sauke maka matsin lamba. Pedri ba, haɓa malam, muhimmancin sa kidan. Yasa Alhaji Kabiru ya ce irin su suke buƙata a sansanin Real Madrid. To amma babu ina Madrid, sai dai su jira 'yan kyauta yi. Idan su jira haka suke, wallahi na ga haka suke. Joan Laporta a ƙoƙarin da yake da ganin ya gamsar da mutane sun zaɓe shi ya ci gaba da jagorancin Barcelona, ya ci gaba da bayanai ƙwarai da gaske a ƙoƙarin sa na ganin cewa ya zama ɗan takara wanda kowa zai zaɓa. Laporta a tattaunawa da ya a wannan karan ya bayyana cewa sun ceto ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona daga ƙalubale na maganar tattalin arziki a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yake sun ceto ƙungiyar ne a wannan mataki na ƙalubale na maganar tattalin arziki ta hanyar ceto ta daga hannun wato wanda suke tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yake Bartomeu ya taimaka Madrid, abin kai tsaye faɗa. Yace Bartomeu ya taimaka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne kawai, babu ja, wallahi haka ne, babu ja. In ƙwarai ku da gaske. Yace sun ki amincewa da wannan yarjejeniya da aka kawo musu na CVC a lokacin da idan suka sanya hannu akan wannan yarjejeniya suna iya ajiye Lionel Messi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yake sun ki amincewa da wannan yarjejeniya ne a cewar shugaba Joan Laporta saboda yarjejeniyar bai dace da abin da Barcelona take buƙata ba a wannan lokacin. Yace sun fahimci cewa dole akwai su kunce-kunce manya-manya masu nauyi da dole sai sun yanke su kafin a ceto ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar yadda shugaban ya bayyana. Yace a lokacin akwai wasu kwantiragi manya-manya wanda suka gane cewa ba za su iya ci gaba da tafiya akan irinsu ba, saboda ko da an ci gaba ƙungiyar za a jefa ta ne a halin haƙula'i kawai. Yace dan haka shi yasa kawai baki ɗaya aka rusa komi da komi, aka sallami ƴan ƙwallo irin su Lionel Messi, Gerard Pique, Jordi Alba. Yace babu yanda aka iya ne kawai, Ronald Koeman ya tafi, Xavi Hernandez ya tafi, ce babu yanda iya ne. Dole ne ko akwai su kunce-kunce da zaka ɗauka ka rusa abubuwa a ƙoƙarinka na ganin ka sake gina su. Yace yanzu haka shi da kansa ya bada tabbaci ce babu mu'amala mai kyau tsakaninsu da tsohon kaftin ɗin ƙungiyar Lionel Messi, kamar da shugaban ya bayyana. Yace babu mu'amala mai kyau. A mu'amala ya ce ta riga ta rushe gabaki ɗaya. Shi da kansa ya faɗa haka. Yace akwai wani lokaci da aka je wani biki na kyautar Ballon d'Or, ya tunkari Messi yana so su gaisa, Messi ya ki yarda su gaisa. Yace tun daga nan ya ƙara amincewa cewar akwai sauran damuwa ƙwarai da gaske. Yace amma suna ƙoƙari, sun yi ƙoƙari ba bayan nan ganin sun tuntuɓe shi, Lionel Messi ya ki. Yace amma zuwan sa filin wasa na Camp Nou bai bashi mamaki ba, saboda ya san a wannan lokacin tawagar 'yan wasan ƙasar Argentina sun zo wannan ƙasa ta wato Spaniya, suna kuma birnin Barcelona. Yace bai ji mamaki ba da ya ganshi a filin, duk da bai san da zuwansa ba, amma dai tabbas ya ji mamaki ƙwarai da bai ji mamaki ba kai ƙwarai da gaske da ya ganshi, saboda ya san cewa Messi wannan filin wasa gidansa ne. Ce a koda yaushe idan Messi zai je birnin Barcelona, zai je wannan filin wasan, kada a dakatar da shi, a bar shi shiga wannan filin wasan, saboda tabbas mashahurin ɗan wasa ne shi a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya ƙara bayani har ya kai ga matakin da ya bayyana cewa ya kamata a bar Lionel Messi ƙwarai da gaske a lokacin da za su gabatar da wannan filin wasa a hukumance sabo, ya zo wannan filin wasan a yi masa ban kwana na musamman. Kai dai ka bari kawai. Laporta ya aiki babu yanda aka iya ne, dole shugabanni ne za su fahimci abin da yake faɗa. Kai ba shugaba ba ne, ba za ka gane abin da yake faɗa ba. Akwai lokutan da za a zo za a yi ce maka ma ka zaɓa ko a rushe wani wuri, a kori wasu mutane daga gidajensu, ko kuma ka san yadda za ka yi. Babu yadda ka iya, babu wani mafita sai dai a yi haka. In kana son wani shugaba ka tambaye shi ka ce masa wannan kalaman Joan Laporta ya yake ganin, zai baka cikakken bayani na gaya maka. Shugabanni ne kaɗai za su gane, ko da shugaban kasuwan ku ne ka tambaye shi. Eh, ƙwarai ku da gaske, ko mai anguwan ku ne ka tambaye shi. In kuma kai mai anguwa ne, ke ƙarin bayani wa mutanenka. In kai ma wani shugaba ne a wani wuri, kai ƙarin bayani wa mutanenka ƙwarai da gaske, ka gwada musu kalaman Joan Laporta, bayanan haka suke, babu yadda aka iya ne kawai. Babu yadda aka iya. Messi lokacin fam miliyan 70 ake biyan sa a shekara.
Ta ina za a ci gaba da tafiya kawai? Ai da an kulle ba su da an sa kwaɗo an rufe ƙungiyar, ai an kasafta ta an sayar, shikenan. Kai mu karkare bayani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sassanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Gary Neville, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ya yi bayani, ya ce a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da Manchester City, wannan wasa da aka fafata, ya ce murnar da Erling Braut Haaland ne da shi da mai horaswa Pep Guardiola murna ce ta hannunka mai sanda. Akwai saƙon da suke isarwa ne wa gasar ajin Premier gabaki ɗaya. Yace suna wani buga wani wasa ne a cikin zuciyarsu da mutane a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yace daga yanzu zuwa wani duk abu da zai faru a gasar ajin Premier a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City zuwa ƙarshen kakan wasa, ya ce duk saƙo ne za su yi ƙoƙarin isarwa. Saƙo za su yi ƙoƙarin isarwa. Yace to fa kaga wanda suka san harkar sun bamu bayani ƙwarai da gaske. To za mu jira mu gani yanzu. Za mu zuba ido mu ga al'amarin zai kasance tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wato menene sunan su Manchester City. Amma fa akwai sauran rikici. Fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bai ƙare ba. Bai ƙare ba, na ga maka akwai sauran me, akwai sauran rikici. Yanzu dai an samu mako kowa zai huta. Karo na farko da Arsenal za su huta tun watan Disamba. Mako guda ga baki ɗaya babu wani aiki a gaban su, sai dai kawai zance na maganar hutu kafin su da fagen daga a cigaba da gwagwarmaya a fafutukar da suke na ganin sun samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karo na farko cikin shekaru sama da 22. Kai dai bari za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai tattare na mai namu jami baki kaji a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan babban bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.